Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Har yanzu tsugunne bata karewa jam'iyyar 'yan haɗaka ta ADC ba, da a yanzu haka jam'iyyar haɗi da ɗan takararta na shugabancin ƙasa Alhaji Atiku Abubakar suka garzaya gaban kotun koli da nufin ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wacce ta tabbatar da hukuncin hana hukumar zaɓe ta INEC amincewa da shugabannin riƙon ƙwarya na jihohi da tsagin David Mark ya samar. A hannu guda, jam'iyyar ta buƙaci hukumar zaɓe ta INEC kan ta gurfanar da Nafi Bala Gombe gaban kuliya bisa zargin ƙirƙirar takardun bogi da ikirarinsa na kutsawa cikin rumbun ajiyar bayanai da hukumar ta tanadar wa jam'iyyu. Bisa dukkanin alamu, Sanata Rufai Sani Hanga ya hanga ya hango babu makoma ga Peter Obi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso game da takarar da suke yi wa jam'iyyar NDC a kujerar shugabancin ƙasa da mataimaki.
Peter Obi ba zai iya cin zaɓe ba, saboda ɗan siyasa na gari da ya san me yake a siyasance, ya tsaya duba yadda scenario ɗin yake, san ba za zai san ba shi da ƙuri'ar da su ci zaɓe. A nan dai mataimakin shugaban ƙasa Kwankwaso ne, Kwankwaso kuwa Kano yake da ita, Kanan ma rabi da rabi.
Kwamitin yaƙi da masu shaye-shaye da gwamna Abba Kabir ya samar ya lashe takobin gudanar da aikin ba sani ba sabo akan duk wani mutum da ta tabbata na barazana ga zaman lafiya a jihar Kano.
Gaya min wanda zan ji nauyi, gaya min shi, wallahi babu shi. In dai a baya gwamnan da ya naɗa ni a mukami na kalle shi na ce ba zan kaza ba, ya fidda ni kuma na ji na ci gaba da gwagwarmaya akan wannan abu, me kake tsammani yanzu?
Dukka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama. Bisa dukkanin alamu, yaƙi na shirin cin babbar jam'iyyar hamayya ta ADC matuƙar ba ta yi da gaske wajen warware matsalolin da suka yi mata ƙawanya ba. Wanda galiban matsaloli ne da a yanzu haka ke gaban kuliya da a wannan rana shugabancin jam'iyyar tsagin Sanata David Mark ya ɗaukaka ƙara zuwa ga kotun koli bayan hukuncin da ya tabbata a Litinin da ta gabata daga kotun ɗaukaka ƙara, wanda ya tabbatar da hukuncin da ya hana hukumar zaɓe ta INEC amincewa da tarukan jihohi na Congress da shugabanni ke wa riƙon ƙwarya a mataki na jam'iyyar a jihohi. Har ma dai jam'iyyar haɗi da ɗan takararta na shugabancin ƙasa Alhaji Atiku Abubakar sun ce hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta zartar bai shafi zaɓukan fidda gwanayen da za su yi takara a babban zaɓen da ke tafa ba. Amma dai dole su ƙalubalanci hukuncin dogaro da tarin hujjojin da za su gabatar wa kotun kolin. Wanda kuma shine hukunci na ƙarshe da jam'iyyar ADC ke sa ran samun adalci daga gare ta, saɓanin abin da ya bayyana a hukunce-hukuncen da suka gabata. A ra'ayina Wazirin Adamawa, wannan gwagwarmaya ana yin ta ne domin ceto demokuraɗiyyar Najeriya, don haka ne ya nemi magoya baya da kada su tsorata ko kuma su ja da baya kan abin da suka sanya a gaba har sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi. Duk da cewa hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar ya daɗaɗa wa tsagin Nafi'u Bala Gombe da ke ikirarin shugabancin jam'iyyar a mataki na ƙasa kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata. Amma a cewar mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar, wato Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, sam ba su yi mamakin abin da ya faru ba, domin ku sun san arena wai an saci zanin mahaukaciya. Dalili ma kenan da ya ce sun tanadi dukkanin hujjojin da za su gabatar wa kotun kolin wacce ake kira daga ke sai Allah ya isa.
Wanda mun san halin da ake ciki, kuma mun san duk irin matakan da ita gwamnati mai ci ƙarƙashin Bola Tinubu take na ganin cewa ta karya wannan dimokuraɗiyya. So wannan abu bai zo mana da mamaki ba, domin za a ga cewa shi kanshi shugabancin David Mark a watanni 2 da ya wuce an yi zaman NEC, wanda wannan NEC ta tabbatar da cewa okay, bara mu bar waɗannan shugabanni waɗanda suna nan akan kujerunsu su ci gaba da zama a kiyaye tun da wa'adinsu ya ƙare har zuwa nan da wata 12 aka ƙara musu. To kaga NEC ta yi wannan zama kuma an yarda da wannan hukunci. Babu wani abun wato da ya zo da mamaki ko kuma wani abun damuwa, domin dama already shi wannan shugabanci da ita kotu take magana suna nan. To ita NEC ta hango dama illa da kuma yadda ita ɓangaren kotu da shari'a Najeriya suka zama lalacewa su ta kai da Mun san cewa duk irin wannan abubuwan na iya faruwa. So mun yi dabarun cewa oke, a bar su su ci gaba da zama a matsayin shugabannin jam'iyya nan da wata 12 a matsayin caretaker, wanda har zai kai mu bayan zaɓe. Ina mai tabbatar ma magana ce da ita kotun ɗaukar ƙara ta hukunci cewa wannan congresses da muka yi a wannan lokaci bai inganta ba. Wannan congress kuma yadda yake da akai bayan an yi, za ga cewa a dokance kowa a zahiri a bayyane jam'iyyar ADC bata rantsar da waɗannan shugabanni ba. Still za ga cewa a jihohi baki ɗaya waɗannan ciyamomi waɗanda muka zo aka tarar da su a wannan jam'iyya, tunda jam'iyya ce da aka ɗauka ta haɗaka, za ga cewa suna alaƙa da dukkan 'yan takarkarinmu a matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. So babu wani sabon abu, magana ce ta congress, kuma kotu ta yi ɗanyen hukuncin ta wanda mun tafi wato kotun koli, domin mun san cewa ta wannan ɓangaren shari'a shi ma dole mu gwada shi ƙarƙashin Bola Tinubu. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjar da ya sa muka tafi kotun koli, domin a tabbatar cewa akwai adalci da tsayayyar demokuraɗiyya a wannan ƙasa.
Honorable Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, guda cikin masu magana da yawun Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Wani tuntube daɗin gushi kan wannan yunkuri da ADC tsagin David Mark ke yi da nufin nema wa kai makoma gabanin babban zaɓen da ke tafe shine buƙatar da jam'iyyar ta gabatarwa hukumar zaɓe ta INEC kan ta tabbatar da ta gurfanar da Nafi Bala gaban kuliya bisa zargin samar da takardun bogi da kuma ikirarinsa na cewa ya kutsa cikin rumbun manhajar bayanan 'yan takarar zaɓen 2027 da INEC ɗin ta tanadar wa jam'iyyun ƙasar nan. Cikin kunshin wani sako da mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa Mr. Bolaji Abdullahi ya fitar, ya ce ɗaukar wannan mataki ya zame wa INEC ɗin tilas duba da ikirarin da Nafi'u Gomban ya yi, wanda kuma hukumar da kanta ta karyata faruwar hakan. Yana mai cewa matuƙar aka bar lamarin ya tafi haka ba tare da ɗaukar matakin shari'a ba, hakan na iya haifar da rudani ga demokuraɗiyyar wannan ƙasa baya ga zubewar kima da mutuncin hukumar a idon al'umma. Bugu da ƙari, a cewar Bolaji, rashin ɗaukar matakin shari'a kan Nafin na iya bayuwa ga jefa shakku kan inganci da kuma amincin na'urorin hukumar INEC, waɗanda za ta yi amfani da su kafin da lokaci da kuma bayan zaɓe. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda hukumar zaɓen ta INEC za ta kalli buƙatar da jam'iyyar ADC ta miƙa mata domin ɗaukar mataki akan wanda ake ganin ya zame wa jam'iyyar ƙadangaren bakin tulu.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan kuma, masu sauraro, bari mu waiwayi wacce ake ciki biyo bayan taron da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gudanar da dukkanin wani ɗan asalin jihar Kano da ya rabauta da mukami a gwamnatin tarayya da Bola Ahmed Tinubu ke yi wa jangora. Taro ne da Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, matsayinsa na daraktan kuɗi da mulki a hukumar Haɗeja Jama'are, ke cewa wani ɓangare na manufar shirya taron shine yadda za a ɗauki gabarar tallata jagaban domin kaiwa ga matakin nasara a babban zaɓe mai zuwa.
Kuma dukkanin masu ruwa da tsaki waɗanda suke da mukami da gwamnatin tarayya mun kai sama da guda 60 ko 90 har da board members. A cikin wannan taro akwai mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyya da Abdullahi Umar Ganduje, domin shi ma yana da riƙe da mukami na kula da tashoshin jiragen sama na faɗin Najeriya ƙasa da masu mukamai daban-daban. Sannan ko mai girma gwamna ya kira shugaban jam'iyya da legal advisor da wasu shugabanni da kuma Malam Jamo daga karamar hukumar Nasarawa, wanda shine esco ɗinmu na ƙasa a jam'iyyance. An tattauna abubuwa ne na mu kawo masa girma. Forum ne wanda muka haɗu mu imu, wanda muka bashi girma, wanda kuma muna ganin girmansa, kuma muka zo za mu yi talla mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima. Ƙungiya ce ƙarƙashin jagorancin Bashir Lado, tsohon sanata. A fito a jajirce, wanda ma baya yi ya fito a yi tallan mai girma shugaban ƙasa da Kashin Shatima da kuma gwamna da sanatoci guda uku da 'yan rep ɗinmu na jihar Kano guda 24 da kuma 'yan majalisa guda 40 a 2027 idan Allah ya kai mu, domin shine jagora kan mu fara wani abu ba tare da sahalewarsa da sa albarka ba. Wannan ita ta sa aka zo aka yi wannan taro bisa jagorancinsa da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Aka tantauna abubuwa muhimmai masu daɗi wanda kuma an yadda za a jajirce a fito da wayannan abubuwa na ci gaba da tallafa da taimakon jam'iyya.
Da alama wannan fata da Honorable Musa Ilyasu Kwankwason ke yi na ganin jam'iyyar APC ta maimaita mulki a mataki na jiha da tarayya na iya gamo da tasgado daga ahalin ADC Kano, domin ku a cewar Kamis Muhammad Sanka, ɗan siyasa a gidan shehin malami Ibrahim Khalil, babu wata gwamnati daga sama ko ƙasa da suka shaida tana gudanar da ayyukan ci gaba ko gina rayuwa al'umma. A don haka dole ne su canja, tunda dai suna da nagartattun 'yan takara da za su iya fidda ai daga rogo.
Wa'annan shugabanni duk da muke da su ba shugabanni wanda suke nema mana mafita ba.
Tunda har kawo yanzu ba mu ji wata gwamnati wadda ta zo ko a jiha ko a federal wadda ta tallafa ɗan adam ba, ta gina ɗan adam. Ko da yaushe gina kansu suke. Me gina kansu kuwa? An zo an ce za a yi titina. Me amfanin titina ga ɗan adam yana cikin wahala, ana fama da wahala da yunwa? Kaga me amfanin a ce an zo an yi wa'annan abubuwan? Kamata ya a ce shi ɗan adam an gina shi, an samu masa mafita wadda ta zanto shi ne zai iya ginawa kansa da kansa titina ko yau kansa hanya, ba don kuma saboda ya riga ya samu an gina kansa ya samu abin yi. Har gobe muna magana akan matasa, su matasa har yanzu suna cikin ha'ula'i. Ha'ula'in da suke ciki shine kuwa ba a samu musu mafita ba, shi yasa ake fama da wannan faɗace-faɗacen daba. Kaga kamar da misalin da zan kama shi Shak Malam Ibrahim Khalil, abin da muke duba mutane lalle ya kamata su gane mutumin da duk ya zo ya ce zai tallafa ɗan adam kuma zai yi majalisa ta malamai, lalle mutane ya kamata su gane wannan mutum mutum ne wanda ya san abin da yake yi.
Yayin da Kamis Muhammad Sanka ke wannan batu, sai ga guda cikin hadiman gwamnatin Kanan, babban Alhaji Sagagi. Ya bakunce mu sanye da hular mataimakin shugaban ƙungiyar manoma ta AFAN. Na bayyana yadda suka gano masu yi wa gwamnatinsu ta APC kafar ungulu kan ƙoƙarin da suka sanya a gaba na ci gaban rayuwa al'umma.
Ina sanar da dukkanin membobi na AFAN na manoma ƙananan hukumomi 44 cewa akwai 'yan 419 da suke tura link, suke cewa a tura kuɗi naira 20,000, wani 50,000, wani 15,000, wani 12,000. Za su tura akawun su ce a tura kuɗi na wannan akawun ɗin za a ba da taki. Ba da yawunmu ba, kuma duk mutumin da ya ga waɗannan masu tura akawun ɗin yan 419 ne. Kuma dukkanin ƙananan hukumomin mu 44 ku sanar musu da cewa da mazaɓu duk wanda ya ga an turo masa wani akawun na ya saka kuɗi, to ba da yawun mu ba. Idan kana ganin kana son bayani, ka zo ofis ɗinmu, kun san ofis ɗinmu, ku zo mu muku cikakken bayani. Duk membobinmu da manoma da suke cikin ƙungiyarmu za su gana tura musu link na za su ɗau taki guda huɗu. Wannan su jira, da gaske ne, ba ƙarya ba ne, Tinubu ne ya ba da taki, ya kawo taki, za mu fara raban taki, kuma muna so za su ji daga bakinmu lokacin da za a je a ɗau taki, lokacin da za mu ba su taki. Amma mu yanzu ba mu muke tura akawun muna cewa a saka kuɗi ba, an cuci mutane da yawa, to ba mu ba ne. Idan wasu sun turo maka, ka zo ofis ɗinmu, mu da muke shugabanni, sai ka ji ƙarin bayani. Idan ka tura ka ba wasu kuɗi, ba da yawunmu ba.
Babban Alhaji Sagagi kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar AFAN ta manoma a jihar Kano. Ita ma dai Hajiya Halima Ilyasu Mandawari ta ce matsayinta na wacce ba za ta iya hango abin da zai cutar da al'ummar jihar Kano ta shiru ba. Ya zame mata wajibi ta sauke nauyin amanar da aka ɗora mata na ankarar da gwamna Abba game da wani algus da take cewa ta hango akan waɗansu manyan ayyukan kwangila da gwamnan ya bayar domin ci gaban Kanawa.
Mai girma gwamna, kana yin ayyuka na alheri, kamawa daga kai yara makaranta ƙasashen waje, a Najeriya ma a gida ka inganta karatun yara a jihar Kano, kuma kana ayyukan hanyoyi. Duk in mutum ibi Nasarawa GRA nan zai ga hanyoyin da tun lokacin Turawa ba taɓa gyaran su ba sai a gwamnatinka. To wannan dole ne mu jinjina ma. Amma mai girma gwamna, ayyukan da ake yi, magana ta gaskiya, ana ba da 'yan kwangilar da suke cin amanarka. Yanzu ka duba titin nan na Tal'udu, akan idan musulab slab ɗin kwata na titin Tal'udu, ko tirela ce ta hau kansa ba zai fada ba. Suka zo da motoci suka kwakwashe wa'annan slab slab mai kwari, aka zo aka dinga yin slab inci ɗaya inci ɗaya. Wannan a yanzu wannan slab ɗin babur ma in ya hau kai zai iya birma shi. Sannan mun ga irin drainage ɗin da suka dinga yi, haka suka dinga bubbuɗe rodi, haka suka cire na da rodi inci 16 shida, aka zo ana sa rodi lamba 8, lamba 10. Mai girma gwamna, akwai wata hanya da ake yin ta wacce ta tashi daga Rijiyar Zaki ta tafi Tudun Yola, za ta fita makarantar Northwest. Mai girma gwamna, wannan hanya rashin ingancin hanya ya isa. Yanzu drainage din da suka yi, mota ma in ta bi ta gefen sa burma shi take saboda lalacewarsa. Saboda haka lallai mai girma gwamna ka dinga sa ido a irin ayyukan da ake yi, domin kai kana yin aiki fi sabilillahi, kana ba wa'yansu suna ha'intarka. Da wannan zan gode wa kwamishina information, kwamishinan da ike daga daraja da martaba gwamnatinka. To mai girma gwamna, duk da kalubalen da za a dinga baka saboda yana alherin da su ba sa yi, lallai lallai wannan kwamishina ka jinjina masa.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari kenan, 'yar gwagwarmaya a jam'iyyar APC mai riƙe da gwamnatin Kano. Da wannan kuma bari mu leƙa wajen wani taro da gamayyar ƙungiyoyi masoya Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau suka gudanar a yankin Kano ta tsakiya. Taron da jagoran gamayyar ƙungiyoyin Alhaji Kabiru BBC Dala ke Ke faɗin wannan somin taɓi ne kan shirinsu na gabatar da gagarumin taro da nufin shaida wa duniya irin alheran Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da gwamna Abba Kabir Yusuf.
Muka kira coordinatocinmu na Kano ta Tsakiya domin gaya muku irin shirye-shiryen da muke na gudanar da gagarumin taro a fadan Mundubawa domin nuna goyon baya ga mai girma shugaban ƙasarmu da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma duka 'yan takarkarinmu. Kamar yadda mai girma gwamna ya ba mutanensa umarni, mu ma haka mai girma Sardaunan Kano ya ba mu umarni, kuma mun ɗauki umarninsa, kuma mun ɗauki tallan mai girma gwamna, kuma za mu shiga ƙananan hukumomi 44, za mu yi tallansa, kuma za mu faɗi irin ayyukan da yake. Kuma ina so in gaya muku cewa mai girma Sardaunan Kano shi kaɗai muke jira i bamu ranar da za mu zo mu yi wannan gagarumin taro na gamayyar ƙungiyoyi da magoya ba da masoya da masu yiwa mai girma Sardaunan Kano fatan alkhairi a wannan jiha tamu, local government 44. Ku 'yan Kano ta Tsakiya ku sani da girma Sardauna dama kowa ya san yana takara. A ci gaba da addu'a. Allah da ya bamu lokacin da ake ganin bamu isa ba, Allah da ya bamu lokacin da ake mana dan kira, ake mana dariya, Sardauna ba shi da ko sisi, Allah nan dai yana nan. Yanzu ma a wannan kujera ta sanata a wajensa muke nema, shi zai bamu, shi muke neman taimakonsa, kuma da izinin Allah mutanen Kano za su zaɓi mai girma Sardaunan Kano. Mutanen Kano 'yan halak ne. Yanzu mutumin Kano ya ce wai Sardauna bai Kano komai ba, mutumin da ya kawo A Daidaita Sahu, yau ba jihar Kano ba, a Najeriya ma ba jihar da zaka je babu A Daidaita Sahu. Mutane sun yi arziki da wannan babur. Ka je kasuwan nan ta Farm Center kadai, mai girma Sardaunan Kano shi ya gina kasuwan nan. Yau gashi kasuwa ta zama ta duniya, miliyoyin mutane ne suke mu'amala a wajen nan.
Alhaji Kabir BBC Dala kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyi masu goyon bayan ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau. Wani taro makamancin wannan shine wata ziyara da ƙungiyar APC Media Forum a ƙaramar hukumar Fagge ta kai wa uwar ƙungiyar a mataki na jiha. Ziyara ce da Alhaji Adamu Isa Ɗanjuma Bakin Wafa ke jaddada mubai'a ga irin garan bawul ɗin da yake cewa an samu da nufin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar a kowane mataki.
Mu ne muka buɗe ƙofa na wannan ziyara ta ƙungiyar APC Media Forum a ƙananan hukumomin da muke da su 44. Saboda haka jagorancin sa Alhajiji na Goda, mu 'yan APC Media Forum na ƙaramar hukumar Fagge mun yadda da wannan jagoranci, kuma mun yadda da ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake mana mu al'ummar jihar Kano, kuma tsare-tsaren da APC Media Forum ta bijiro da shi aka zo aka haɗe aka gyara tsari na shugabanci. Haka muke so ko ina ya kasance muna da tsari, domin duk tafiyar da babu tsari to ba tafiya ba ce. Kuma ƙaramar hukumar Fagge ta yi fice wajen harkar kasuwanci, ta yi fice wajen ɓangaren siyasa, ba inda ƙaramar hukumar Fagge ba ta yi fice ba. Wannan shugabanci na APC Media Forum reshen ƙaramar hukumar Fagge, muna kira ga shugabanninmu na ƙaramar hukumar Fagge a taimakawa ƙungiyar APC Media Forum, domin idan babu taimako na jagorori to wannan ƙungiya motsinta ba zai kai inda ake nufi ba. To saboda haka muna kira ga jagorori, kama daga kan shugaban ƙaramar hukumar Fagge, memba Tukur Muhammad, da MB Shehu 'yan majalisar tarayya, da Sagir Abba Fage, da duk sauransu, ya kamata a fito a taimaka inda za mu ci zaɓen 2027.
Da waɗannan jawabai na Alhaji Adamu Isa Ɗanjuma Bakin Wafa a ƙaramar hukumar Fagge, bari mu tsallaka ƙaramar hukumar Gwale. Da a can ma aka ce shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓin yankin sun gudanar da wani taro da nufin nuna goyon baya ga ɗan takarar majalisa jiha wannan ƙaramar hukuma. Dalili ma kenan da Alhaji Aminu Muhammad Mandawari ya ga dacewar aika saƙon bangajiya ga kafatanin waɗanda suka samu damar halartar wancan taro.
Mai girma ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Gwale, Ado Mustapha MD Ɗanjimai, yana miƙa godiya ta musamman ga shugabanni na jam'iyya guda 10 na ƙaramar hukumar Gwale yadda suka tare mu yayin da aka kawo musu ziyara ta girmamawa da godiya gare su a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Umar Yusuf Kashikwabo da shauran 'yan kwamiti. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ƙauna, kuma Allah ya ba mu nasarar zaɓen mu tun daga sama har ƙasa. Allah ya taimaki mai girma gwamna. Haka na godiya ta musamman ga shi shugaban ƙaramar hukumar Gwale yadda iro ya tsaki gurin gudanar da wannan ziyara ta godiya. Muna godiya gare su baki ɗaya, Allah ya saka da alheri.
Alhaji Aminu Muhammad Mandawari kenan, tsohon sakataren ilimi a ƙaramar hukumar Gwale. Daga Gwalen kuma bari mu tsallaka ƙaramar hukumar Gaya, ƙaramar hukumar da tsohon kansila Bashir Adamu ke yaba wa Sale Kala Kawo Bisa ƙoƙarin da ya ce yana yi na kai ɗauki kan dambarwar siyasar da ke faruwa a wannan yanki. Magana ce ta takaddama tsakanin 'yan tsohuwa da kuma sabuwar APC da ke barazana ga makomar jam'iyyar gabanin babban zaɓen da ke tafe.
Haɗuwa da aka zo aka yi, shugabanni an yi kira a zo a haɗa kai, a zauna lafiya, a yi abin da ya dace a yi. To magana ta gaskiya shine akwai yara da shugabanninsu suke sa su ake nema a yi kitso da kwarkwata. Mai girma gwamna, tunaninka ne ƙoƙarin haɗin kan jam'iyya da sauran makamantan irin waɗannan abubuwa, amma nema ake yi a yi wani abu a ƙaramar hukumar Gaya. Da wa'inda aka tarar da wa'inda suka zo suka tarar, kamata ya yi a samu haɗin kai. Wasu ma ba akan kujeru suke ba, amma sun yi takara, ka san suna da jama'a, amma har gidajensu kake zuwa domin ka gyaggyara abubuwa. Akwai ɗan majalisar mu na jiha, shi fa akan kujera yake, wani dalili ya sa baya daga cikin 'yan takara, shi ba ca ce ya daina biyayyan nan ba. A samu wasu su dinga zuwa suna gaggaya masa magana, kuma suna nuna masa cewa in ma zai bar jam'iyyar ya bari. Ba adalci ba ne wannan. Haɗin kai muke nema. Wanda aka tsaya takara ba matsala yake da shi da mutane ba, haka na wanda aka sauke din ba shi da matsala da mutane. Haɗin kai muke nema. Ai gaggawar jawa shugabanninsu, domin wa'annan yaran in suna magana wasu ne suke ɗaure musu gindi suke wannan. Ba ma san rarrabuwa a APC, kowa muna neman biyan bukatarsa. Lallai lallai muna kira ga girma gwamna, lallai lallai muna kira ga shugabancin jam'iyya. Yanzu misali mun taho firiri, mu kanmu ko kas ne da sauran, amma har yanzu ba mu san matsayin mu ba. Ba taron da aka taɓa yi a Gaya na APC wadda yau aka ce Bashir Adamu Gaya duk ku zo a zo a ga yaya za a yi a yi da jaki daga duma.
Bashir Adamu Gaya kenan, guda cikin matsakaitan dattawan jam'iyyar APC a karamar hukumar Gaya. Can daga yankin ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir ma dai mun karɓi bakoncin Sani Idris ɗan Kunkuru, wanda ya shigo da aika saƙon martani ga masu ganin baiken salon wakilcin Sani Adamu Wakili a zauren majalisar tarayya.
Wannan zamani na cin amana, wanda har da wani yaro da zai iya fitowa wai gidan rediyo yana zuwa yana taɓa Honorable Sani Adamu Wakili darajar da zami bisa, har ya ringa magana cewa wani ɗan takara can wanda ma a jihar da izo'i ba wanda ya taimake shi. Kuma ka manta da cewar ko wata 2 ai ba kai mun rantsuwa ka ce ba zai ci zaɓe a Minjibir ba, sai dai ci a cikin garin Minjibir in ma zai ci. Yanzu har ka zo kenan ka janye rantsuwar da kai, ka san ba gaskiya ka faɗa ba. Yanzu wannan yaron wanda ya kirawo kama yake cewa ka barranta kanka da Sani Adamu Wakili, to ai a nan gurin za ka gane cewar Sani ya bada ofa, shi ya taimaki Tijjani, shi ya kawo Tijjani, shi ya sa Tijjani ya zama har ya fi ƙarfin riga, ya fi ƙarfin mota, har yake iya kiran ka ce wai ka turo akawun lamba ka je ka faranta kanka da Sani. To kuma gahi saboda ka kore da cin amana ta yadda kai kotun din maganar sa, to wa zai saurare ka, wa zai da zancen ka, har ka ringa magana cewar wai ya samo wa da mutane ofa 250 a ina, a wace jihar, a nan kanan? Ka kiyaye irin wannan zancen, mu baka isa ka zo ka yana mana hankali ba a harkar rediyo. Ai mu kakanninka ne, ba za mu zo muna maimai da mutane, amma muna so mu gaya wa shi dan takarar na, ai yanzu ba magana ce ta gidan dambe ko yan dambe ko yan wrestling ba, a jihar Kano magana ake ta suwaye masu amana. To kaga jari ne naku na Butulawa, wannan Kwankwaso ya taimake shi, shi kuma wanda ya kirawo ka a waya yake tura ka gidan rediyo, Sani Adamu Wakili ya taimake shi, ya taimaki rayuwarsa. Kuma Sani bai bawa kansa abin kunya ba, domin Sani ba za a taɓa kiransa abu ba ko mu ci amana. Dan haka a jihar Kano mu mun san mai girma Sani Adamu Wakili ya yi taimako, ya ba da ofa.
Da waɗannan kalamai na Sani Idris ɗan Kunkuru, bari kuma mu karkare shirin da wani saƙon gargaɗi ko kuma jan kunne da kwamitin yaƙi da shaye-shaye a jihar Kano ke aikawa ga masu tunanin bijirewa bin dokoki, dogaro da ganin cewa su ne masu uwa a gindin murhu. Shugaban kwamitin, Barista Muhi Magajin Rimin Gado, ya ce aiki za su yi ba sani ba sabo ga duk wani jagoran siyasa da yake jin cewa karansa ya kai tseko kuma yake ɗaukar nauyin gurɓata rayuwar matasa a lokutan yaƙin neman zaɓe.
Wannan kuma zan fara da wa'azi kafin zo ga mai zami. Duk wanda yake so ya shugabanci al'umma, to ya gane cewar yanzu babban abin da zai wa al'umma shine ya bari al'umma nan ta zauna lafiya. In dai baka ba al'umma abin da take so ba, baka ba ta abinci ba, baka ba ta ruwa ba, ka ce ka ɗauke wa al'umma matsalar da baka iya ba. To kaga tunda kana neman makomaka ko mafitarka, to ka ce bari ka zo ka ci gaba da gurɓata al'umma. To mu kuma a wannan kwamiti din, the list abin da zamu iya shine mu zo mu tona maka asiri. Ina nufin kowa, kuma gwamnati za ta fito ta ce kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, kuma kowace jam'iyya kake. Idan jam'iyyar gwamnati kake yi, to kai ma dama obligation ɗinka dole sai ka ɗauki wannan matakin, ka goya gwamnati baya ta yi. Idan ba jam'iyyar gwamnati kake ba, to shikenan za mu bari, za mu da hotuna da komai da komai. Matakin da za mu iya ɗauka akan wanda yake aiki a gwamnati shi ma, domin kaga yanzu ai magana gwamna ne ya fito ya kafa kwamiti ɗin nan, kuma mun gano matsalar na ta shafi kowa. Shi yasa na faɗa na ce jigajigai, ban fito na ce maka akwai masu a cikin gwamnati ko babu ba, na da ce akwai jigajigai. To kaga wannan kurman baki ne. Yanzu shigowa ta Gaya min wanda zan ji nauyi, gaya min shi. Wallahi babu shi. In dai a baya gwamnan da ya naɗa ni a mukami na kalle shi na ce ba zan kaza ba, ya fidda ni kuma na ji na ci gaba da gwagwarmaya akan wannan abu. Me kake tsammani yanzu? An kawo kwamiti wancan statutory body da sauransu, even though daga yadda gwamna ya ɗauka ya ba wa kwamitin nan mahimmanci fiye da aikin da na yi a baya daga abin da na gani. Eh, na tabbatar da haka. Na farko ka kalli ma provision din abubuwan kayan aiki ma kawai da ya provision da offices da waye da waye, ba magana a'a duk abin da na ce wannan kuma ya kamata in faɗe ta na ce excellency zan tafi fa in yi faɗan nan tsakanin da Allah zaka sayan bulletproof mota don za a yi harbi na yanzu ina jin an kawo ta SSG. Kaga wannan bai kamata in faɗi wannan abin ba. Saboda me? Saboda za mu taka kowaye.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, wanda kuma da kalamansa muke naɗe tabarmar shirin a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwarsa. Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Ɗansudu da Ummu Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.